A musulmi ya kasance a lokacin da zai sallah. Duka wannan muna kwaikwaita, muna kwaikwaya, muna karantawa a cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ingantattun hadisansa da suke bayani game da abin da ya shafi a sallah da kuma abin da ya shafi girman sallah ɗin. Da abin da muke karantawa na aikace-aikacen sallah gaba ɗaya suna gwada mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata. To wannan ayyukan da ya aikata masu albarka a cikin sallah su muke karantawa, su muke gani, su muke kwaikwaita. Don haka abin da muke so a kowane lokaci shine mutum ya ba da hankalinsa a lokacin da muke bayani, ka tsaya ka ji gaba ɗaya abin da muke karantawa da maganganun malamai da suka yi. Waɗannan maganganun masu albarka da malamai suka yi akan bayanan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna gwada maka girma da matsayin addinin musulunci. Addinin musulunci yana da kima da daraja da girma. To amma a mafi yawan lokaci ba waɗanda suka san girman shi addinin sai waɗanda suke malamai. Idan ba malamai ba, sai kuma ko waɗanda suke masoya malamai. Suna son malamai ne saboda malamai suna kusantuwa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, kuma su dai malamai su ne suke kusanta bayi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Akwai waɗanda suke ba malamai ba ne su, amma suna son malamai. Allah ya sa zuciyarsu alkhairi wajen son malamai. Har ma malamai suna yin kuskure, suna yin laifuka irin nasu, amma saboda ƙaunar da suke wa malamai ɗin, har ma ba sa so su ga an ambaci laifin wani malami, ba sa so. Za su ba malami kariya ba tare da ya ce su ba shi kariya ba, za su ba shi difa'i ba tare da ya nema ba. To akwai wasu abubuwa guda biyu zuwa uku da nake so mu lura tare da misalai da zan bamu. Abubuwan da za mu karanta a yau insha Allah abubuwa ne da suka shafi wasu aikace-aikace da ke cikin sallah, amma sun haɗa saɓanin malamai na Malikiya da Shafi'iyya, Shafi'iyya da Hambaliya, Hambaliya da Ahnaf. Akwai wasu saɓanai da za mu karanta insha Allah wanda suka tattaro wannan. To sai ka mai da hankalinka gaba ɗaya kan karatun, ka haddace abin da za mu faɗa ko ka rubuta. Idan kuma ka koma gida ka yi muraja'ar abin da aka ce an karanta, ka bi gaba ɗaya, ka bi shi. To waɗannan abubuwan za su taimaka maka wajen fahimta addini. Amma akwai misali, kamar yadda na faɗa, misalai da zan bayar a Najeriyance. A Najeriyance shekara da shekaru za a yi ba a wayewa, ba za a taɓa wayewa ba. Kuma mu haka Allah yi mu. Kuma idan a addini ne za ka zo ka ma'amalance mu, sai ka ga rashin wayewar mu. Idan a ma'amalar rayuwa za ka ma'amalance mu, sai ka ga rashin wayewar mu. An gane? Duk inda za ka ma'amalance mu, za ka ga ba mu da wayewa a kai. Kamar yadda na ce, a mai da hankali kan abin da za mu karanta. Ni duk abin da nake buƙata in muka zo karatu, kowa hankalinsa ya zanto yana kan abin da, ko dai abin da nake faɗa ko kuma littafin. A cikin abubuwan da nake faɗa, idan daidai ne, to sai ka riƙe, ka yi aiki da su, sai ka amfana. Shine amfanin makaranta. Idan ne kuskure, tunda hankalinka yana kaina, kaga zaka gyara mun. Amma idan hankalinka yana kan wani abu ko kana tunanin wani abu, ba za ka gyara mun ba kai ma. Kaga da ni da ku duk mun faɗa cikin kuskure ke. Sannan shi littafin, saboda ka haddace hadisan da za a karanta, idan wani dalili ya taso za ka tuno, eh, ƙwarai da gaske haka ta faru, an yi kaza, an yi kaza, kaza ta faru. An kiyaye? Na uku, ka bambanta da ragowar waɗanda nake cewa ba su waye ba. Bari in ba da misalai da duk za a gane. Idan yau muna watan Rabi'u Thani, Rabi'u Thani shine watan da muke ciki.
To idan ya wuce sai Rabi'in al-Awwal, a Rabi'in sai Jumada Ula. Jumada Ula za a zo. Daga Jumada Ula sai Jumada Sani. Waɗannan watannin dukkanin musu ba a cika rigima ba. Rajab na zuwa sai ka samu an zo, shikenan, har yanzu ba mu da wayewa. Akwai waɗanda sai sun zo sun yi azumin tsofaffi, haka suke cewa. Sannan a daidai lokacin wannan azumin da ake yi, har yau malamai ba su ce a'a, wannan watan ga abin da ya inganta ko ga abin da ya tabbata. Malamai suna faɗa amma ba aiki da abu. Idan wani malamin ya zo ya faɗa, wannan zuwa sai ya rushe shi, burinsa kawai wannan malamin ya shi kuma ya rusa magana. Abin nan da ake yi neman lada ake yi, to bai tabbata ba. Ga abin da ya tabbata da wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da ba ɗariƙan mu ɗaya ba ko ba mashayin mu ɗaya ba, sai ce eh, malam wani abin da ya faɗa daidai ne, ko da dai ba mazhabin mu ɗaya ba ko ba fahimtar mu ɗaya ba, amma daidai ya faɗa, wannan hadisi bai tabbata ba. To amma wannan zuwa sai ya ce ƙarya ne. Kaga ta ina za mu waye? An wuce Rajab ko Sha'aban shine ya tabbata a sunna za a yi wata azumi, ba wanda zai yi. Idan kaga an zo shi ma rigima za a yi akan nisfu Sha'aban. Su kuma shi kuma nisfu Sha'aban sai ɗaliban ilimi su kuma za ga ana yi. Kaga dai ba kuɓuta ba ko? To sai Ramadan, to shi kuma tun daga ɗaukar azumi, dama ba a so a yi azumi, sai a yi taiwa Allah mita da ƙorafi. To amma ba za a iya kai tsaye ba, sai a huce kan sarkin musulmi. Yanzu shine masifa. Wannan sarkin musulmin Saudiya yake shi ba sarkin musulmi bai taɓa bin Saudiya ba sai a watan Ramadan a wajen 'yan Najeriya. Yanzu akwai sarkin musulmi ko babu? Amma ba wanda yake kula shi, bai yadda da shi ba, ba ruwansa da shi. Sai Ramadan ya zo sai ya zo ya canciki sarkin musulmi. Har yanzu babu da wayewa. Me wayewa? Ga yadda addini ya koyar a wajen ganin wata. Sarkin musulmi ko bai taɓa cewa komai a kanka ba, tunda sarkinka ne, abin da ya faɗa cewa ya saba Allah, cewa ya Allah da'a. To yanzu shikenan zaka yi Allah da'a. An ya ce in ya ce a saba Allah shine ba za a saba Allah ba, ba za a bi shi ba. Ana ganewa? To sai wani wata? Sai Shawwal. Shi ma Shawwal yana zuwa za a yi rigima da sita Shawwal. Ai ta rigima, ka gani? Ba abu dai mu wai duk abin da muke karanta, mai kun na karanta ka karanta, in zan yi sita Shawwal in ba zan ba, ba ruwa na, an wuce wannan gurin. Sai me? Sai an yi a sita Shawwal. Daga nan sai Zulqa'ada. To shi wannan hankali ya tafi wajen aikin haji. To Zulhijja na zuwa za a yi rigima akan azumin ranar Arfa. Tun daga faɗan Arfa sai a ce ai Saudiya ta ce kaza. To daga Arfa za a zo a yi rigima. Haka ne? Ko musamman ya dace da Asabar. Sai shikenan sai a ɗauko karatun wani, karatun yana nan aji, sai a ɗauko. To da ya fita sai Almuharram. To shi ma shi a su shigo, sai wasu su shigo, wasu su cika ciki za su a sunna Tasu'a da Ashura za yi, wani ma ba zai ba amma zai soka. Su kuma shi a su zo su. In ka kula haka kullum muke mu, ba wai lokacin da wai har yanzu ba mu wuce nan gurin ba. Wannan a me na yi kayi, kila ma na riga ka shiga, na fita ka shiga, ko kai ka fita na shiga. An yi PDP, an yi APC, sai me? Eh? Ba eh? APP ita ce ta koma ANPP. To ita ɗin ita ce ta koma da ta koma C mene me ACN. To in ka kula dai za ga shi ita shugaban ƙasar yanzu aye ita ACN ɗin. To misali za ka ga mafi yawa duk an yi jam'iyyoyin. To su waye matsalar? Abin da nake so zan ba da misalai guda uku. Karatu muke yanzu, tun da muka fara gurmin nan nake share gumi. Me yasa? Saboda zafi. An samu fanka? Ba wanda ya kula da karatun da muke, ba ruwan kowa. Shugaban karamar hukumar Wudil bai ma san ni ba, ba ruwansa da ni, ba ruwana da shi, harka ta nake. Haka ne? Kai shugaban karamar hukumar Ɗanbatta ne, sai ka zo ka kawo mana wannan kayayyakin ɗauka, zan yabe ka? Eh, zan yabe ka? Me yasa? Ka zo ka kula da ni ta fuska, ni ka taimaka ko addini? Yanzu a Kano muna da sanatoci guda uku. Zan ba da misalai guda biyu. Akwai sanata a Kano ta Arewa, Bara'u sunansa ko? Bara'u Jibrin. Bara'u sanata ne ta Arewa da yake wakiltar Kano ta Arewa. Ɗan Kaba ne, Kaban ma wani ƙauye, in ka je Kabo to sai ka yi nan za ka je ƙauyensu, mahauci ne. Da a manufar siyasarsa ya ƙetaro hannun Kano ta Kudu.
Ƙila a zuciyarsa yana da wani buri, ko ba komai taimako yayi. Shikenan, kai yanzu ɗan Kano ta Kudu ne, sai ka ce kana jiran Abdurrahman Suleiman ya zo ya ma, za ka taimake su ba? Shikenan ba, ƙwarewarsa da siyasa da sauransu. Idan ka zo za ka ɓata Bara'u, duk yadda za ka ɓata shi, idan Allah ya yi Bara'u ne, Bara'u ba zai ɓatu ba. A nan akwai sanata na Kano ta Arewa ta Kudu, Abdurrahman Suleiman Kawu, shi ne sanata na Kudu, ya taimaka. Akwai waɗanda za a ga a jihar Kano suna yabansa, suna yabansa, amma su 'yan ina ne? 'Yan Kano ta Tsakiya ne. Me yasa? Ya taimaka musu, ya yi wasu abubuwa. Ƙila shi ma yana da wata manufa a gobe, ko yana da wani dalili, amma ya taimaka ko ya taimaka ba? To a siyasa yanzu, siyasar Najeriya ta zama dole dole kaso uku ce: ko dai kana yin ta, ko kuma baka yi amma ana yi ma, ko kuma kana yi ba za ka zaɓe ba. Irin mu misali, ba za ka zaɓe ba, ka ce ai ba zan zaɓe ba, ba muna faɗa ba? To an zaɓan ma, za ka fita da ƙasar? Ba zai yiwu ba. To abin da nake so shine, a kullum wannan karatun da muke, kila wata ran wani ku ya zama sanata, kila wannan karatun da muke, wata ran wani ku ya zama shugaban ƙasa ko gwamna, sai ya tuno mun taɓa faɗa mashi. Abin da ake buƙata shine taimakon addini da iya jagoranci, kamar yadda za mu karanta. Taimakon addini da iya jagoranci shi zai tafi da al'umma ta zauna lafiya, kuma ko daga ina kake. To akwai sanatoci da muke da su. Ina ba da misalai a jihar Kano guda biyu, don kar ka zo ka ce ga sanatoci, na baka misalansu. Akwai na Kano ta Tsakiya, shi ma yana da aikin alkhairi irin nashi. Kwanan nan ba a fi sati 2 ba, shi ma na ga ya raba kayayyaki da kuɗaɗe, misali da ya raba. To amma shi ba zan ce komi kan cewa ko Kano ta Kudu ko ta Arewa ta mora ba, amma dai yayi. Wa'annan su biyun na bayan ne saboda su sukan iya tsallakawa gurin da yake ba nasu ba. Ana ganewa me yasa? Saboda taimako da iya siyasa da kyauta. To akwai sanatoci da muke da su masu kyakkyawan alaka. Abinda nake so ku waye daga yau, idan ko ni ɗin nan da nake magana, idan na zo kan mumbari na siyasa na dinga jan Allah ya ce, Annabi ya ce, ka ku yadda ni wallahi. Ku bari aiki na ya tabbatar muku. In ba haka ba zan cuci malamai, domin ni ana ganin na malami ne ko ɗalibi ne, zan cuci malamai. Amma ban ja aya ba, ban ja hadisi ba, amma ayyuka na sun irin na tausayi da na malamai, ya za a yi? Sai a yabe ni. An fahimta? Ba dole sai na zama, kar in amfani da wannan karatun nawa ko matsayin nawa. To akwai sanata da yake taimakawa addini, ba ku san shi ba ku, amma mu mun san shi, saboda mu muna da alaƙa da almajiranci, mu almajirai ne. Abin da muke yi shine gaya wa mutane kullum ku gyara alaƙa ku da Allah, mu ma haka mu gyara, shi kenan burinmu. To duk wanda ya zo ya ce zai taimaka mana ko ya shigo cikinmu, to muna lale da shi. To akwai sanata, sunansa Sanata Shehu Buba Umar, sanata ne da ke wakiltar Bauchi ta Kudu. Baka san shi ba kila sai yanzu da ka ji na faɗa. Yana da alaƙa da malamai ta fuskar taimaka musu, yana da alaƙa da mutane ta fuskar taimaka musu. Me yasa na ba da misalai ga sanatoci guda biyu a nan jihar Kano? Saboda suna taimako, suna iya tsallakawa ɓangaren ka da ba ɓangaren ka ba. Wannan sanata Kano ta Arewa ya tsallako Kudu, wannan sanata na Kudu ya tsallako Arewa. Sun zo sun taimaka wa mai al'umma saboda suna da kyakkyawan manufa. To ga wani sanatan daga Bauchi, Bauchin ma ta Kudu, ya game ko ina, zaka ji shi, zaka san shi, zaka gan shi. Yana da alaka da malamai. Menene alaka da malamai? Duk mutumin da zai hau mulki ko yana shugabanci, ya kira malami ya ce gaya mun gaskiya, ko bai ɗauki gaskiyar ba, yana da mutunta ka kai. Akwai wanda kila kana da alaka da shi, ba za ka gan shi ba, ba za ka ji ba, balantana ga mai gaskiya. Wannan sai ce gaya mun gaskiya, ya nuna yana son ka, yana son addini. Wanda ya ja ka ya gwada maka gaskiya, ko ya ce gaya mun gaskiya, ko ɗora na akan daidai, to yana da alaka da addini. In ba haka bai kirawo mawaƙa mana, akwai mawaƙa inda suke tallata ɗan takara, amma bai kira mawaƙa ba, amma ya san mawaƙan ai, amma bai kira su ba. Zai kira malamai ko zai taimaka malamai. Menene kiran malamai? Duk wanda yake malamai za su ce suna da hudda da shi ta fuskar taimakon addini ko son ganin an taimaka al'umma, ba shi ne amfanin siyasar ba? Shi ne amfanin. Za ka san shi, wane e wannan shine Sanata Shehu Buba Umar da yake wakiltar Bauchi ta Kudu, mai taimaka al'umma, ya taimaka kaza. Dama ni buri na kenan, ko da ni ba ɓangaren nake ba, tun me Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya so ɗan uwansa abin da yake so kansa. Abin da kake so kanka alkhairi, to yayi wa wasu mutane alkhairi abin da kake buƙata alkhairi. To yanzu na yi misali akan cewa har yanzu a Najeriya ba mu waye ba ta fuskar me, har yanzu a fuskar mafi malamai na yi magana, to a fuskar siyasa, to duk wanda ya ɗago kuma sai an samu wasu su kuma maƙiyansa ne. Ita kuma al'ada Allah, ko a siyasa idan ka ce za ka ɓata sunan wani ko za ka yi wane yarfe ta siyasa, to sai Allah ya ɗaga shi. Yanzu misali suna da tarayya da alaƙa da gwamnan Bauchi da gwamnatin Bauchi. Yanzu kuma gwamnatin Bauchi tana neman sa da sharri, tana ɓata mai suna, tana jifansa da wani abu. Da can ba ku taɓa jin sunansa ba a bakina, amma yanzu da aka yanzu kun san shi, kun ji shi, wasu kuma yanzu za su ji shi. Me yasa? Saboda alkhairinsa da kuma wani yake so ya taɗiye shi. Kila yana hango wani guri da zai yau saura wata 7 a shekarar 2, watanni 7 suka rage a shekarar 2, shikenan fa wani shekara ɗaya. Shekara ɗaya kuma ana ƙare ta ne akan kamfen da magana kaza da kaza kaza, shikenan ta ƙare. Gwamnatin Bauchi me za ta yi a ƙarshe? Za ta tafi. Ba abin da za ta yi, za ta me? Za ta tafi. To saboda haka abin da ya kamata shine idan mutum yana kan daidai, kar ka taɓa yadda ka yaƙe shi, domin kana yaƙi da Allah ne. Duk wanda kake so ka ɓata sunansa, idan Allah ya kare shi, wallahi al'azim ba abin da za ka yi sai Allah ya kare shi. Kuma idan akwai wani matsayi da baka so ya zo, to a lokacin kuma ka ɗana matsayin da Allah zai kai shi wannan matakin babba. An fahimta? Mataki na biyu. Mataki na uku, idan muka ce sallah, kamar yadda na faɗa, ita ce ta rage mana, ba abin da ya rage mana sai sallah. Wani zai ce to me ya rage sai sallah? Eh, a musulunci dai yanzu sallah ce. Karatu muke yanzu, ba kowa yake zuwa gurin karatu ba, ba kowa yake sauraron karatu ba, ba kowa yake bin karatu ba. Saboda me? Saboda harkar neman duniyarsa. To sallar da ake yi, in ka tattara mu gaba ɗaya ka zo ka ce a koya mana yadda za a yi sallah, ba wanda zai tsaya saurare ka. Amma idan ka zo ka ce yau ku zo ga 10,000 10,000, mu da muke shiga ƙauyuka mu muke ganin wannan. A hannuna mutum ya musulunta kan wando, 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 babu riga. Akwai wanda ya musulunta kan taliya guda biyu. Muna zuwa da awa trip, muna ganin abubuwa da dama na ƙalubale suke faruwa. Wani ɗan siyasa ne ya taimaka? To misali sai wani ɗan siyasa ya taso daga Jos ko daga Bauchi, sai ya ce ga kuɗi, duk ƙauyukan da za mu shiga tun daga Sumaila muke fara da ƙauyukan Sumaila da na Takai, mu haɗe har da Bauchi, mu shiga gurin da motar mu ma ba za ta shiga gurin ba, wallahi lazim ba za ta shiga ba, haka za mu shiga a ƙasa mu ta tafiya. Abinda ake Hausawa ne waɗannan mutanen, amma Kiristoci ake mai da su. Mun yi muƙabala da mace, mun yi muƙabala kai, mun je da kai, kai ma lokacin kana Amir mun taɓa zuwa da kai, ka gani. Mun yi muƙabala da mace da Bible, kuma sai ka ɗauko ma da cin Alƙur'ani, in kai ba ma da cin Alƙur'ani ba ne zaka sha mamaki. Ga su nan ko Fulani a mai da su Kiristoci, a rubuta littafi da Fulatanci, waye ya tsaya kula da wannan? To in aka ce akwai wani ɗan siyasa da zai baka gudunmawa a addini ko ya taimaka wa addininka, to ba daidai ba ne ba kana kallo wani ya taɗe shi ka ƙyale shi. Domin waye zai zo? Misali wanda ya sauka shugaban ƙasa a nan arewa yake, aka yi ta roƙon Allah ya zo, Allah ya hana shi. Aka dage sai ya zo, Allah ya hana. Muka matsawa Allah, Allah ya ci to gashi nan ya zo. Yanzu ba ma a san ambatan sunansa. Me yasa? Da damammakin da aka samu a arewa da an yi amfani da su da ba haka ba. To shugabanninmu na arewa, abin da zai baka takaici shine da an ɗora mutum kan mukami shekara 1, shekara 2, sai a ce an sauke shi. Wai yanzu ma kenan da ake iya saukewa, a da can ba a saukewa. Kawai in ka ji kamar gadon gidanku, kowa dukiya kamar ta gidansu, haka zai ta ɗiba. A da kenan da ake saukewa, amma a yanzu fa, a yanzu ne da ake saukewa, da ba a saukewa. To yanzu misali an sauke wani shine shugaban ma'aikata kaza, wanan nan an nemi kuɗi masu nauyin da gaba ɗayan mu nan aka raba mana mun zama masu arziki da za mu ɗauki mutane dubunnai a shekara. Ka yafa a hankali mana, ka riƙa ɗiba a hankali, kana ɗan yakuta mana har a ƙara shekara 4. Amma da ya zo kowa a wace yake, ba fa iri na ne aka bashi sanata ba, da ka ce ai aka bashi menene, aka bashi ma'aikata kaza ba. Dama can wannan da aka ba ma'aikatar yana da ƴan kwandaloli nashi, amma ya taɓar gaza da ɗiban kuɗi irin wannan. To idan malamai suka zanto wannan littafin za mu karanta, waye zai ji? Ba wanda yake sauraron mu. Aikin malami, aikin da muke yi, muna sa littafi mu karanta gashi nan, muna jan sallah ga su nan, amma wani tasiri suke da shi? Babu. Za mu je da awa junan mu, za mu haɗa kuɗi mutum, babu wani ɗan siyasa ko wani sanata Ko wani ɗan majalisar jiha ko na tarayya da ya taɓa ɗaukar ko dubu daga nan in za mu tafi visitation, iya mai akwai lokacin da muka sha man 80,000, ba wanda ya taɓa ɗaukar kwandala ya bayar. Iya ƙauyukan da za mu shiga, ba wanda ya taɓa shiga ya bayar, ba shi da alaƙa da wannan. Waɗannan mutanen, idan kai sanata ne ko kai ɗan majalisa, ka ɗauki naira dubu kaza ka ce gashi a basu, in ka zo ka ce wane ne ya bayar, mutumin ƙauye yana da saka alkhairi a wajen wannan abu, za su ji daɗi. Amma kuma a lokacin kamfen za su shiga, daga nan ba za su ƙara ba. To ya kamata kai tunani, siyasa mu ba daidai take tafiya ba, harkar malitan ba daidai take tafiya ba, kasuwanci kowa yadda ya ga dama haka yake. To dai da za mu ci gaba. To abin da nake so, shawarar da zan ba mu shine, kowa, ni iya ni karan kaina, me yi matsala ta, ba tare da Malam Zakariya ya sani ba, ba tare da Jamilu ya sani ba, ba su sani ba, ba sai da suka sani ba, ni me matsala ta kaza, to bari in daina. Kai mai matsalar ka kaza, bari ka daina. Mu gyara alakan mu da Allah, mu gyara mu'amalar mu iya yadda zamu iya. Sannan kar ka taɓa yin abu don mutane. To in ko za ka yi don mutane, mahaukaci ne kai. Lokacin da ka ci tuwon gidanka sun sani su zawa ka ci sutura da kasa wa taimaka ma. Tun da muke karatun nan babu wanda ya duk wannan kayayyakin da ake ɗauka karatu wa taɓa kawo kwandalarsa. Data ma yanzu mu muka saya aljihun, ba wanda ya taɓa data da za a ɗauka karatu, ba wanda ya taɓa yawa. To kuma kai kake da ikon za ka tsara mu abin da zan ce ko zan yi? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Kama kara kuma ma in ni ne zan karanta, to ai ni ne zan tsara wa kaina yadda zan yi. An fahimta? To kar ka ɗauka ta mutane. Mutane ai mutane su suka yi ko su suke min hisabi ko za su ɗaure na ina ruwan su da su. Alaƙa ta da Allah, to kai ma ka gyara. To gobe shugaban ƙasa zai zama shugaban ƙasa mai adalci, gwamna zai zama gwamna mai adalci, dan majalisa na jiha ko na tarayya. Amma waɗannan mutanen da suke cewa ba a yin daidai, gobe dai in an zo zaɓe su, matuƙar su za su yi ta mana zaɓe ko za su yi ta zaɓo mana abubuwan da sai abin da magani. Kuma a gefe guda ga zunubanmu. Misali na ƙarshe, ku 'yan albashi, ana yin albashi ka ji alert kuma sai ranka ya ɓaci. Kuɗi ne fa suka zo ma. Ka taɓa ganin an ba mutum kuɗi idan sai ya ɓaci? Kai fa kake so yanzu ga kuɗin an turo ma an baka, kuma ranka ya ɓaci. Me yasa? Saboda nauyin da ke kanka da basussuka da abubuwan da yawa da ke kanka. Ba haka bane ba? Kana jin zafi ko baka jin zafi? Alhamdulillah. Idan ka je aka ce za a sai shinkafa ko za a sai kaza, kana jin nauyi ko baka jin nauyi? To mu kuma idan aka taɓa addini ko aka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mu kuma zafi muke ji. To wanda duk zai bawa haƙƙin Allah kariya ko ya taimaki addinin Allah, to mu kuma masoyin mu ne ko a ina yake. An gane da kyau? To wannan za a fahimce shi, amma sai mun fara karatu insha Allah. To da haka wannan abin da za mu karanta, mun ɗan ja numfashi, a kula da kyau da abubuwan da za mu karanta. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب القراءة في صلاة العشاء. Babin da ya zo na karatu, abubuwan da za a karanta a sallar isha. A nan abin da ake nufi ba dole sai su ba, ana nufin makamantansu. Amma akwai tambaya: me yasa da dama limamai suke jin tsoron karanta irin daga sabbi zuwa ƙasa? Me yasa? Na ya aka shiru? A to kaga kana nufin an raina gurin kenan. Shi Alqur'ani, barka ji, da inna a'tainaka alkausar da Bakara dukkanin su zancen waye? To ba a raina ko ina. Me yasa da dama limamai ba sa karanta daga sabbi, daga amma ya tasa'alun zuwa ƙasa da abin da ya kamata? Me yasa? Allah ya sa in ga wani zai ci. Me ya dalili?
Kamar sannan dai mutane suna cikin nutsuwa ba kamar.
A'a, a'a, saboda 'yan kanzagi, 'yan kanzagi. Kowane liman yana tsoron 'yan kanzagi. Ka san 'yan kanzagi? Da ka zo za ka karanta sani ƙuri'uka falatar sa illa masha, kana ɓata kafin ka ja numfashi duka kowa, saboda kowa mahaddaci ne. Ba haka bane ba? Kowa ɗan kanzagi, sai kowa ya ma gyara. Ko ba gani bane? Amma in ka ja can sama ba wanda ya sani, sai ka ci karanka ba babbaka. Ka gane sirrin? To shi yasa ɗan kanzagi da ka fara za ka karanta da an fito kuma a ce ta lalle limamin na ya hankali, ka ji sabbi ya kasa. Ka gani? Kun gane yanzu? Shi yasa to Mutane sun koma, duk wanda ya ce wai dan ya burge mutane ko ya ta mutane, ka shiga uku. Shekara nawa suka ɗau nauyinka? Bayan wanda ya taɓa ɗaukar nauyinka shekara 5 da kake limancin fa, in kwana 10 kai, ai in shekara 10 kai baka taɓa ba, da ka ɓata za ce wallahi kaga wadda ba zai karanta ko ne ce eh gaskiya ba irin limamin ku ne fa, amma ba shi da kima ko daraja. Yanzu kun fito kuna gulmasa, to su kake so ka burge? Malami ba shi da alaka da burge dan adam, yana da alaka da abin da yake daidai a shari'a. Ya yi wa mutane daidai, bai musu daidai ba, shi kenan. An fahimta? Amin. قال حدثنا محمد بن صباح قال أنبانا سفيان بن عيينة وحول السند قال وحدثنا عبد الله بن عامر بن زرارة قال حدثنا يحيى بن زكريا بن أبي زائدة جميعا عن يحيى بن سعيد عن أبي بن ثابت عن البراء بن عازب أنه صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم الإشاء، يا صلى إشاء ترى من ذن الله صلى الله عليه وسلم الآخرة، صلى إشاء كرشي. فسميته يقرأ بالتين والزيتون، sai ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta wattini wal zaitun wa turi sinin. To kaga yanzu wattinin ma ba kowa zai iya ba, kana ganta ko wallahi za ta baka mamaki. قال حدثنا محمد بن صباح قال أنبأنا سفيان وهو السند قال وحدثنا عبد الله بن عامر بن زرارة قال حدثنا أبي قال حدثنا ابن أبي زائدة جميعا عن مسعر عن عدي بن ثابت عن البراء مثله قال فما سمعت إنسانا، ban taɓa jin wani ɗan adam ahsana sautan da ya kai kyawun sauti au qira'atan ko ya zanto yana da kyakkyawan karatu minhu irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi aka sauko alqur'ani, da haka kowanne mai karatu duk daɗin murya mai daɗin murya bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Kuma wannan ke gwada maka alqur'ani ba a karanta shi casawaki, ana so a rera shi, ana so a gyara shi, a yi tajawidi, a kyauta shi. قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبأنا الليث بن سعد عن أبي الزبير عن جابر أن معاذ بن جبل صلى بأصحابه الإشاء. سيدنا معاذ بن جبل ياي ومتانا صلى الإشاء فطول عليهم سيطوي تصلى أكنسو، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم اقرأ بالشمس وضحاها. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka karanta wa shamsu wa duhaha mana, da sabbi ismi rabbikal a'la mana, da wal layli idha yaghsha mana, da iqra bismi rabbikal a'la, ay iqra bismi rabbikal a'la haka, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Wato wannan hadisin kun san shi. Sayyidina Mu'az dan Jabal yana yin sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallar isha, saboda yin ba sallar da ta kai falala irin sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan ya idar da sallah sai ya koma unguwarsu. Idan ya koma unguwarsu sai shi kuma ya zama limami na wannan sallar isha. To ina waccan da yayi? Waccan tana nan a matsayinta na isha. To wannan da yake jan su ba shi a gurin sa nafila yake, su kuma ba farilla suke. To in ya tayi sai ya ja alaramma ne, sai ya ja dogayen surori. To a cikin su akwai wanda yake zuwa aikin ƙarfi, da ya je aikin ƙarfi ya dawo ya sha wahala. A wata riwayar sai ya sallame kawai ba tare da izinin liman ba. To bari ka ji inda za ka gane mutane ba iya musu. Ashe tuntuna akwai masu yanayin halin social media, su kullun sharrin ka suke faɗa ba alkhairi ba. Wasu sai suka ce munafiki ne, duk alherin da ya bayar har ya zama munafiki. A wani gurin shi sai na Mu'az ne ya ce da shi munafiki. Shi kuma mutumin ne ya ga Mu'az akwai na sama da kai, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kira shi da sai ya ce kai ya aka liman yana sallah zaka saba mai? Sai ya ce anta fattanu ya Mu'az, fitinanne ne kai halakai Mu'az. An gane? To shine sai ya gaya mashi wannan mahallin shahid abin da ake karanta ki. Babul qira'ati kalfal imam. To wannan karatun ku tsaya ku kiyaye shi. Wannan littafin kun gan shi? An gan shi? Yanzu ka gani? An gani? Sunansa Khairul Kalam fi qira'ati Kalfal Imam na al-Imam al-Bukhari. Khairul Kalam fi qira'ati Kalfal Imam. Akwai kuma ɗaya littafin mai suna mai Al-Ilmam fi qira'ati Kalfal Imam na Abdul Hayy Lakanawi, da sauran rubuce-rubuce da aka, amma wannan littafin yana da kyau, zai taimaka ƙwarai da gaske a neme shi. Al-Imam al-Bukhari ya ka kawo hadisai da maganganun malamai. Malamai sun rabu gida uku, amma a gurguje saboda so nake zamu ja karatun insha Allah. Akwai malaman da suka tafi akan in dai za a yi karatu, liman zai yi karatu, kai ma mu kai ma sai ka yi karatu.
Ko a fili ne ko a ɓoye ne, sai kayi karatu. Mazhabin al-Imam Abu Huraira wanda al-Imam Shafi'i yake tafiya akai. Akwai mazhabin Ahnaf da Malikiya, su kuma a gurinsu idan kai kadai za ka yi sallah, za ka yi karatu gaba ɗaya. Dama ai haka muke ko? In za ka yi sallah kai kadai, raka'a ta ɗaya da ta biyu duk za ka karanta Fatiha da sura, na biyun ƙarshe kuma karanta me? Fatiha kadai. Wannan duk haka ake yi. An fahimta ko ba fahimta ba? An fahimta? Yau idan kuma kai liman ne, za ka yi karatu a raka'o'i biyun farko Fatiha da sura, a raka'o'i biyun ƙarshe Fatiha Fatiha, in a sallar azhar da la'asar ne haka, kuma in a sallar magariba ko isha ne haka ne. Su ma mamu a sallar azhar haka za su yi, saboda in a sallar da ake yi a ɓoye ne, kowa zai karatu, ba dama kai shiru. An fahimce ni? Ba dama kai shiru. Amma idan ana karatu, to a wajen Malikiya da Ahnaf kai shiru za ka yi. Me yasa? Wa idza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu. To a wajen Malikiya da Ahnaf, in ana karatu, idan liman na karatu, kai ba za ka karanta ba. Inda baka jin karatunsa, to kai za ka karanta. To wannan mafi yawa haka muke, akan haka muke. To akwai kuma su ɗaya magana Ahnaf, ita kuma in za a yi karatu, ko a inda a bayan liman kake, ko a fili ne ko a ɓoye ne, ba za ka karatu ba, sai dai ka shiru. To wannan magana ba abinta. In ba ka ba, yanzu ma kana karatu, tunani ma ina baka karatu. Saboda haka ku gane, in liman yana karatu kana ji, ana gane da kyau, ba za ka yi karatu ba. Amma in baya karatu za ka yi. Hujjojin kuma bi hadisan za su koya mana haka insha Allah, duk za su gaya mana haka. قال حدثنا هشام بن عمار وسهل بن أبي سهل وإسحاق بن إسماعيل قالوا حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن محمود بن ربيع عن عبادة بن الصامت أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، من دان الله صلى الله عليه وسلم: لا صلاة لمن لم يقرأ فيهما بفاتحة الكتاب. كن جاءنا babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Kaga wannan hadisin ya nuna cewa ko a fili ne ko a ɓoye ne, ko kai liman ne ko kai kaɗai ne ko kai mamu ne. Wannan hadisin zahirinsa ya nuna cewa ko kana jin karatu sai ka karanta me. To yanzu wannan an ji wannan hadisin to. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا إسماعيل ابن علية عن ابن جريج عن العلاء ابن عبد الرحمن بن يعقوب أن أبا صائب أكبره أنه سمع أبا هريرة يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى صلاة لم يقرأ فيها بأم القرآن فهي كداج غير تمام. Duk wanda ya sallah bai karanta Fatiha ba, sallar tauyayya ce, guntuwa ce, bata cika ba. Fa qultu ya Aba Huraira, sai nace ya Aba Huraira, fa inni akunu ahyanan wara al imami. To ai wani lokacin kuma a bayan liman nake, ya za in karatu bayan liman? Fa ga maza zira'i, sai ya janyo karjalle na, wa qala, sai ce ya farisiyu, kai ba farisi, domin dan Faransa ne asalinsa, iqra biha fi nafsika, ka karanta a zuciyarka mana, ko da liman na karatu sai ka karanta. Kaga mazhabin Abu Hurairah shi. Qala haddathana abu, wannan hadisin shi ma ya gwada cewa in ana karatu zaka yi a kowanne yanayi. An gane da kyau? قال حدثنا أبو كريب، وإن كان في سند هذا الحديث ضعف الذي نحن على سرده. قال حدثنا محمد بن فضيل وهو السند قال وحدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا علي بن مسهر جميعا عن أبي سفيان السعدي عن أبي نضرة عن أبي سعيد قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا صلاة لمن لم يقرأ في كل ركعة ب الحمد لله وسورة في فريضة أو غيرها. ما حديث ضعيف. قال حدثنا الفضل ابن يعقوب الجزري قال حدثنا عبد الأعلى عن محمد يعني بن إسحاق عن يحيى بن عبد الله بن عباد بن عبد الله بن أبي الزبير عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كل صلاة لا يقرأ فيها بأم الكتاب فهي كتاب كداج. Wannan hadisi shi ma ya goyi hadisan baya. Dukkanin hadisin da duk sallar da aka yi ba karanta Fatiha ba, guntuwa ce ita. قال حدثنا الوليد بن عمرو السكيني قال حدثنا يوسف بن يعقوب السلعي قال حدثنا حسين المعلم عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل صلاة لا يقرأ فيها بفاتحة الكتاب فهي كداج فهي كداج. Wannan hadisan da muke karantawa nassi ne ko zahiri, nassoshi ne, kuma hadisai ne da ake iya istidlali da su, kuma ya kawo wanda aka istishhadi da su.
قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا إسحاق بن سليمان قال حدثنا معاوية بن يحيى عن يونس بن ميسرة عن أبي إدريس الخولاني عن أبي الدرداء قال سأله رجل، وانا متين يتنبيش، فقال سيتي اقرأ والإمام يقرأ، أقرأ والإمام يقرأ؟ Idan ina bin liman sallah zan yi karatu idan yana karatu? Qala, sai ce eh. Sa'ala rajulun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a fi kulli salatin qira'a, a kowace sallah akwai karatu? Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam na'am. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh. Fa qala rajulun min alqawmi wajaba hadha. Sai wani mutum cikin mutane ya ce to wannan hukuncin ya zama wajibi kenan. Wannan hadisan duka suna tafiya akan me? Abu guda ɗaya. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا سعيد قال حدثنا سعيد بن عامر قال حدثنا شعبة عن مسعر عن يزيد الفقير عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال يتي كنا نقرأ في الظهر والعصر خلف الإمام. Idan za mu sallah azhar ko la'asar a bayan liman, muna karantawa fi rak'atayn al-ulayni, a raka'o'i biyun farko muna karanta fatihatul kitab wa suratu, muna karanta sura, wa fil ukrayni bi fatihatil kitab, a na ƙarshen kuma za a karanta fatiha kawai. Haka ne? To kun ga wannan hadisan sun gwada cewa idan mutum yana sallah zai karanta fatiha, amma idan liman yana karatu to kai shiru za ka yi. Dama a raka'o'i biyun ƙarshe ko raka ɗayan ƙarshe liman baya karatu, to ai baya bayyana karatu, kai ma za ka yi karatu a ɓoye yadda ya ɓoye. An gane da kyau? Idan azahar da la'asar ne, da kai da liman dukkaninku za ku yi karatu. A raka'o'i biyun farko fatiha fatiha da sura sura, raka'o'i biyun ƙarshe fatiha fatiha. Yanzu an gane? Wadih. Babun, to ga wani abu da ba a yi kuma, duk da dai hadisan guda biyu dukkanin su da'ifai ne da ke cikin wannan babu. Babun fi saktatai al-imam, babun da ya zo akwai inda liman yake shiru, ana sallah za a ji liman yayi shiru, akwai wannan gurin. قال حدثنا جميل بن الحسن ابن جميل العتكي قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا سعيد عن قتادة عن الحسن عن سمرة بن جندب قال سكتتاني، akwai wasu shiru da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake, hafiztuhuma an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na kiyaye su daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ankara zalika Imran bin Hussein. Wata rana na zo zan yi, sai Imran bin Hussein yayi musa mini, ya ce ba a haka. Fakatabna ila Ubay bin Ka'ab bil Madina, sai muka rubuta takarda zuwa wajen Ubay bin Ka'ab a Madina. Fakataba anna Samurata qad hafiza, sai muka ce Samura ya kiyaye wannan magana. Qala Sa'idun fa qulna li Qatada ma hatani saktatani, a ina ma'aiki sallallahu alaihi ke shiru guda biyu? Qala iza da kala fi salatihi, idan manzon Allah sallallahu alaihi ya daga nuna masu albarka ya ce Allah yake shine du'aul istiftah, mun karanta a satukan baya, amma malikiya ita ba ta yi. Shi yasa zaka ji limamin ka da ya ce Allahu akbar zai fara cewa alhamdulillah rabbil alamin, saboda a malikiya ba su fahimci wannan ba. Su a malikiya sai dai in sallar dare zaka yi, idan ka tashi zaka yi nafilfilin dare. To waɗannan hadisan ba su inganta ba, amma da su malikiya da hanafiya suka kafa hujja cewa liman baya cewa amin a bayyane. Shi yasa duk limamanku, tunda malikiya muke a ƙasar nan, baka taba ji sun ja sallah sun bayyana amin ba, sai dai kuma muku ce amin. An gane? Kuma karka ce ba su san hadisan ba, za mu zo mu karanta da ku, sun san su. Imam Malik ma ya rawaito, hatta al-Imam Shafi'i da yake cewa amin din a wajen Imam Malik, ta hanyar Imam Malik ya rawaito hadisin, amma kuma Imam Malik shi bai fahimci aiki da hadisin ba. An gane da kyau? Ashe ni da ku za mu iya karanta hadisai biyar a babi, ni in fahimci wani aiki, kai ma ka fahimci wani aiki daban. Ba wanda zai zagi wani kawai ba manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa ba. Ha aha. قال وكان يعجبهم إذا فرغ من القراءة أن يسكت حتى يترد إليه نفسه. Suka ce suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karatu, in ya gama karatu ya ɗan yi shiru dan numfashinsa ya dawo, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. قال حدثنا محمد بن خالد ابن كداش وعلي بن الحسين ابن إشكاب قال حدثنا إسماعيل ابن علية عن يونس عن الحسن قال قال سمرة حفظت سكتتين، ناكي da wata shiru da nake ji fi salati a sallah, saktatan qabla al-qira'a wa saktatan inda ruku'i. Fa ankara dhalika alayhi Imran bin Husayn fakatabu ila al-Madina ila Ubay bin Ka'ab fasaddaqa Samura. Kaga a nan ku gane girman ilimi, wato ku daina ɗaukar girman kai a ilimi, kuma ku daina ɗaukar ku malamai ne, kuma ku daina zuciya.
Ba duk ukun nan ka ɗauke su ba ka zama ɗalibi, ba ka zama malami ba. Da ya zo ya faɗa, sai ya ƙaryata shi. Da ya yi fishi ba, kamar ya ce ni zan faɗi magana ƙaryata. Shikenan sai aka rubuta takarda, saboda ku gane girman addini, yadda addini yake. Da ya faɗa shi ƙaryata shi aka yi. To shi kuma da a ƙaryata shi haƙura akan gaskiya, domin taban ƙarya zai bi shi. Sai ya je aka tattara su kuma, saboda ganin girman ilimi, sai aka rubuta takarda aka tura Madina, aka tambayi malamin da ke sau da su, sai ce eh, wani abin da ya faɗa gaskiya ne. An gane da kyau? Dan Allah da zuciya ya fa, amma da ya haƙurin ya zauna, ba darajarsa ce ta fito ba? To haka abin yake. Babu iza qara al-imamu fa ansitu. To kaji ma abin da ya ce, iza qara al-imamu me kenan? Idan liman na karatu ku shiru. To wannan ya zama hujjar mu kenan ko? قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو خالد الأحمر عن ابن عجلان عن زيد بن أسلم عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما جعل الإمام ليؤتم به. Liman fa an sanya shi ne dan ai koyi da shi. Fa idza kabbara fa kabbiru, in ya ce Allahu akbar kuma ku ce Allahu akbar, kar ku riga shi. Wa idza qara'a, in yana karatu, fa ansitu, ku shiru. Wa idza qala ghairil maghdubi alaihim waladdallin faqulu amin. Wa idza raka'a farka'u. Wa idza qala sami Allahu liman hamida faqulu Allahumma rabbana wa lakal hamdu. An gano wani abu ko ba gane ba? To ina masu zafafawa su ce wai yanzu misali, yanzu idan kuka kula, wannan hadisin ya sauƙaƙa maku matsala. Allahu akbar, liman yayi kabara kuma ku kabara. Abu na ɗaya. Abu na biyu, liman zai kabbara ya tafi ruku'i, kuma ku kabbara ku tafi ruku'i. Idan ya ce sami Allahu liman hamida, me za ku ce? To ka gani, ba sai ka bi wancan maganar da ake cewa kai ma dole, akwai wanda ya dage fa, kai ma dole sai ka ce sami Allahu liman hamida rabbana. Yanzu ce akai idza qala Imamu sami Allahu liman hamida faqulu. To idan liman ya ce sami Allahu, shi liman zai ce sami Allahu liman hamida, sannan kuma a ɓoye sai zai ce rabbana wa lakal hamd. Ku kuma mamu ku ce me? Rabbana wa lakal hamd. Iya zahirin abin da ya faɗa kenan, tsaya nan. Yanzu kuna da hujja ko ba ku da ita? Wa idza sajada fasjudu, wa idza salla jalisan fasallu julusan ajma'i. Qala haddathana Yusuf bin Musa al-Qattan qala haddathana Jarir an Sulaiman at-Taymi an Qatada an Abi Ghallab an Hitan ibn Abdullah ar-Raqashi an Abi Musa al-Ash'ari qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قرأ الإمام فأنصتوا، فإذا كان عند القعدة فليكن أول ذكر أحدكم التشهد. إن لمن يزونا abun ɗayan ku da za ka fara shi ne tahiyya. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة وهشام ابن عمار قال حدثنا سفيان ابن عيينة عن الزهري عن ابن أكيمة قال سمعت أبا هريرة يقول صلى النبي صلى الله عليه وسلم بأصحابه صلاة نظن أنها الصبح. من الله صلى الله عليه وآله وسلم yayi sallah da sahabbansa, ina tsammanin sallah asuba ce. Faqala hal qara'a minkum min ahadin? To kaga ga hujjar mu ma, ita ma hujjar mu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai dazu da nake karatu a sallah, wani ya bi ni a karatu ne, yayi karatu shi ma? Qala rajulun na'am, ko na ana. Sai wani mutum ya ce eh, ni ne ya bakin Allah. Qala inni aqulu mali unaza'ul qur'an. Haba, shi yasa fa nace me ya faru naji ana basgata a karatun alqur'ani. Au, ashe kai ne kake bi na? To daga yau in mutum zai sallah, liman na karatu, shiru yake yi. An fahimta? Kaga wannan hujjar mu ce kenan wajen me? Wajen in ana karatu shiru mutum yake. Bai karasa hadisin ba, amma haka ƙarshen hadisin yake. قال حدثنا جميل بن الحسن قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا معمر عن الزهري عن ابن أكيمة عن أبي هريرة قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر نحوه وزاد فيه قال فسكتوا بعد فيما جهر فيه الإمام. To daga nan sai mamu suka riƙa yin shiru a inda liman yake bayyanawa. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن الحسن بن صالح عن جابر عن أبي الزبير عن جابر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان له إمام فإن قراءة الإمام له قراءة. Wannan ma me nassun qati'un fi muhallin niza. Hadha nassun qati'un fi muhallin niza. An ce idan liman yana karatu, to yana duk wanda yake sallah bayan liman, to karatun liman ya ɗauke mashi.
Wannan nassi ne yankakke a fagen da ake jayayya da musu. Ga nassi ka kawo, shikenan, magana ta ƙare. Babul jahar bi amin. To, ga masala ita ma da na faɗa ɗazu, me hukuncin bayyana amin? قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة وهشام بن عمار قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن سعيد بن مسيب عن أبي هريرة، عن سعيد بن مسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا أمن القارئ، idan mai karatu liman ya ce amin, fa aminu, kuma ku ce amin, fa innal mala'ikata tu'minu, mala'iku su ma suna cewa amin. Faman wafaqa ta'minuhu ta'minul mala'ika gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. To dan Allah, me kai addini daɗi? Inda mun gane roman da ke cikin sallah, da ka je ka dan ɗebo zunubanka, da an kira sallah sai ka ce alhamdulillah, an zo wajen bonanza, za a wanke ma yan laifukanka. Idan liman ya ce amin, ku ce amin. Duk wanda amin ɗinsa ta yi daidai da ta mala'iku, za a gafarta mai abin da ya gabata. Ta an ji wannan hadisin? Ta bari mu karanta su gaba ɗaya ku ji. Qala haddathana Bakar bin Kalafin. To ko dai ka tashi daga nan gurin ko ka kashe fitilar, domin yana ɗaukar ido na daga nan, kuma ka san ɗabi'a ta ce bana buƙata, ka sani sarai. قال حدثنا بكر بن كلف وجميل بن الحسن قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا معمر وهو سند قال وحدثنا أحمد بن عمرو بن السرح المصري وهاشم بن القاسم الحراني قال حدثنا عبد الله بن وهب عن يونس جميعا عن الزهري عن سعيد بن مسيب وأبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أمن القارئ فأمنوا، فمن وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا سفيان بن عيسى قال حدثنا بشر بن رافع عن أبي عبد الله ابن عمي أبي هريرة، ko da dai hadisin da'ifi ne، عن أبي هريرة قال: ترك الناس التأمين، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قال غير المغضوب عليهم ولا الضالين قال آمين حتى يسمعها أهل الصف. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa, masu sahun farko sai sun ji ta. Fayartajju bihal masjid, masallaci ya ɗauka amin, aje ya ansa gaba ɗaya. To lokacin ma ba amsa kowa fa, to ina yanzu? قال حدثنا عثمان ابن أبي شيبة قال حدثنا حميد بن عبد الرحمن قال حدثنا ابن أبي ليلى عن سلمة بن كهيل عن حجية ابن عدي عن علي قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قال ولا الضالين قال آمين. قال حدثنا محمد بن صباح قال وعمار بن خالد الواسطي قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن أبي إسحاق عن عبد الجبار بن وائل عن أبيه قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم فلما قال ولا الضالين قال آمين فسمعناها. قال حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا عبد الصمد ابن عبد الوارث قال حدثنا حماد بن سلمة قال حدثنا سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما حسدتكم اليهود، ba komai yasa Yahuda suke muku hasada ba, Yahudawa ba su yi muku hasada ba, ala shay'in, akan wani abu, ma hasadtukum ala salami wa ta'min, irin hasada da suke muku akan sallama. Kaga sallama, Yahudawa suna jin haushi saboda ba su da ita, mu kuma muna da ita. Da ka ce assalamu alaikum, lada fa 10. Wa alaikum salam. Amma assalamu alaikum, barka zuwa, kaji wa alaikum salam za ku ce. Sai kai mutane sallama sai su ce sannu ko barka dai ko barka da niyya. To wace niyya, alaji? قال حدثنا عباس قال حدثنا العباس بن الوليد الخلال الدمشقي قال حدثنا مروان بن محمد وابو مسهر قال حدثنا خالد بن يزيد ابن صبيح المري قال حدثنا طلحة ابن عمرو عن عطاء عن ابن عباس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، هذا الحديث ضعيف جدا إن لم يكن موضوع: ما حسدتكم اليهود على شيء ما حسدتكم على آمين فأكثروا من قول آمين. ضعيف جدا. To, sai wata mas'ala ita ma ta ƙarshe da za mu karanta. Wannan mas'alar ita ma ku kiyaye ta, ku haddace ta. Akwai malaman da musamman ma in ka je irin Abuja, idan ka je Abuja, Kaduna, da wasu sun fi dai zafafawa a kai. Allahu akbar, na ɗaga hannu, idan na riƙe zan yi kabbara Allahu akbar, sai in me? Sami Allahu liman hamida, sai in me? Shikenan ko? To sai in tafi sujada.
To idan suka yi in sujada ma za su yanzu masallacin mu na Abuja haka za su yi. Duk wanda yake dan masallacin nan, saboda chief imam shi ra'ayinsa ne akan wannan hadisin, da duk wanda suke aikin masallaci da duk wanda suka saba aikin masallacin kaje kaga sallar haka a sujada an su Allahu akbar sai sun yi sujada, an suka ɗago sai a sujada sai sun ɗaga hannu, tafiya sujada sai sun ɗaga hannu, dagowa sai ko a ina sai sun ɗaga hannu. To wannan gaskiyar magana bana kan wannan ra'ayin, ko malamai dukan su akan wannan suke ba. Kuma ga karatun zama karanta da kuku. قال حدثنا علي بن محمد وهشام بن عمار وابو عمر الضرير قالوا حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري.